Amma maganar waɗanda suka zo kafin Annabi alaihi salatu wassalamu ya aiko shi suka rasu suka mutu, wannan Allah ake barwa, domin ahlul fatarati ne. Allah subhanahu ta'ala ce ma kunna mu'azzibina hatta nab'asa rasula, ba ma kowa azaba sai mun aiko masa da annabi. In ku ba aka aiko masa ba, to sai dai ka barwa Allah. Sannan ina so in ji hankalinmu a wannan maganar, akwai ƙanshin wani abu. Ƙanshinta shine bala'i ya taso wa zamaninmu. Mutane a ƙasan nan suna taɓa Annabi alaihi ta hanyar sukan mahaifansa, suna tura su a wuta, suna faɗar baƙaƙen maganganu akan mahaifan Annabi. Su wannan ba daidai ba ne. Ba wanda to ba zan ma kawo misalin ba, ba zan dan ba wanda ya isa ma a kwatanta shi da Annabi alaihi salam, ba za a yi ba ma balle a ce. Saboda haka ba a yi wa Annabi alaihi salatu wassalam irin wannan. Zamani ne ya zo da bala'i ike tafe. Yanzu nan mutum yana tafiya sai ya zame yadda in ya faɗa ba zai fita ba har abada. Allah ba zai raga kowa ba in yi wa Annabi alaihi salam wannan rashin mutunci. Akwai wata Doktora Abula Balarabiya ce, na jin ba Misiriya, tana gabatar da shiri a cikin talabijin ɗin Ikra, Khairun Nisa'i sunan shirin, mafifitan mata. Ta ɗauko tun daga kan na Hauwa, ta dinga tafiya, ta zo kan suna na Saratu, na Hajara, aka zo suna na Maryam, ta tahowa sai da ta zo kan na Fadima, na Amina radiyallahu anha, wacce ta haifi Annabi alaihi salam. Ta ga magani a cikin al'amarin ta gaba ɗaya. Sai ku yar jarida ta ce mata, me zaki faɗa kanta yanzu, a ina take? Ta ce, ki kiyaye ni, na fi gaban in wa Annabi alaihi salam irin wannan abin da kike so. Ina zaune na ce Allah ya taimaki matan nan. Wannan yar jarida ta jefa ta da ta bata wata amsa da duk abin da ta a rayuwar ta ranar Allah zai rusa shi. Allah ya kiyaye mu. Assalamu alaikum.